Don haka duk mai baka shawara ka ce ka roshe gidan wane, ko a roshe plaza wane, ko a roshe shagon wane, na rantse da Allah wannan munafuki ne. Kuma wallahi ba masoyinka ba ne. Mulkin ka na karewa sai ka buga mai waya ki ɗauka, ka aiko kana kira ne ce a ce ma ba a gane shi ba. Ya barka ya koma inda waɗancan. Duk ba ga sunan muna gani ba? Duk waɗanda sun ka haɗa mu haɗa da gwamnati, duk ba ga sunan sun jaye mu waɗannan ba? Mulkin suna ƙare sun ka jaye musu sun kai. Nau'in abokanai kuma na biyu na shugaba, ta'muruhu bi sharri, suna umarninsa da sharri, wa tahudduhu alayhi, kuma suna kwaɗaitar da shugaba akan yayi sharrin. Wallahi ranka ya daɗe, wane in ba kare shi kai ba, ba a zauna lafiya garin nan. Wallahi ranka ya daɗe, wane in ba gidan yari an kai shi ba, gwamnatin ka ba za ta tafi ba. Har aka yi ga cewa wallahi in ba sa ka yi an ka kashe shi ba, ba maganin wani wallahi illa a sa a kashe shi. Take-taken da ya kai ma sun yi yawa. To kaga ya ku shugabanni, duk wanda kun ka ji na baku irin wannan shugaba, ku samu maka ja ku yi makin gare shi. Wannan mugun mugun waziri ne. Sun ya kai ka ga halaka. In ne iza ka kasa an ka kashe shi, laifi na akan wa? Yana akan ka. Gobe kiyama yana zuwa yana malawa yana kare ka gaban Allah. To sannan to in ma laifi yayi, ya ce ma a sa a kai shi gidan yari, ka kai shi gidan yari, ya za ka yi da iyalansa, matansa da 'ya'yan su? Ba su yi ma laifin komi ba. Eh? Sannan kuma tun da ba kisan kai yayi ba, kuma ba wani aiki wanda za a yanke mai life imprisonment ba yayi, dole komai ta a sako shi. To duk wanda ka yi sababiyar zuwansa gidan yari, in shekara 100 yayi, ran da duk an ka sako shi, ka ji kunya. Don gidan yari yana da bambanci da asibiti. Duk wanda ya kwanta asibiti ya taso, to sai ya yi jinya kafin ya mai da jiki. Da gani ka san baya da lafiya. Amma shi gidan yari, musamman in ka bar ma Allah, ƙiba ma za ka yi. Ka yi ƙiba ƙara haske, in ba matsoraci hake ba. Muna tare? Tunda duk wata kwaramniya, in manomi hake yanzu ba ruwanka da noma, in mason hake ba ruwanka da mai, iyakar ka ciyar da kai, kana nan zaune ciyar da kai kawai ake yi. Sai ka ci gaba da sallah, ka ci gaba da karatun Qur'ani da ambaton Allah. Ka yi ta ibada. Ko da haka hituwa kayi lukui-lukui. Sai a ce, "Ah, wani wako gidan yari ya zanna jiya da ya koma." Kamar wani dattijo da ya taɓa kai mana ziyara gidan yari lokacin nan, da ni da marigayi Bello Umar ɗan mai shiya da marigayi Gero Tsamiya, kaga duk sun tafi, ni ɗaya na rage. Allah ya gafarta musu. Mu ko ya sa mu cika da imani. To wani dattijo ya kai min ziyara, sai na sa an ka kira wasu, mun ka to mu uku mun ka zauna, sai ce, "Ah, shin wai waɗanga gidan yari suke? Ga su nan fes-fes kan ma'aikatan banki." Ya ce, "To don Allah me ya ɗiba takaici ga tsare waɗanga gidan yari? Zaman su gidan yari me ya ɗiba takaicin da an kai? Tun da nan gidan yarin ba su wulakanta balle in suna waje." Kuma haka, da Allah ya kawo ƙarshe duk ba mun fito ba. Duk mun fito, shikenan ta wuce. Yanzu mu ke ba da labarin zaman mu gida, amma su waɗanda adda hannu ko magana ba su a tasowa. Saboda zalunci ne. To shugaba, duk wanda ka iza ka, wallahi ba za a zauna lafiya ba sai ka kai wani gidan yari. Mulkin ka ba zai tafi ba sai ka kai wani gidan yari, sai ka kore da aiki, sai ka amshe mai shago, a zo a roshe mai plaza. Duk waɗannan da ka ba da shawarar roshe-roshen plaza da aka yi, wallahi waɗannan duk ba mashawartan ƙwarai ba ne. In ka roshe mai plaza, shi ka sa ya talauce? Kana ina san da ya kuɗin gina plaza? Kana kai kan bashi kuɗin da ya gina plaza? To don ka roshe plaza shi zai sa kowa maciyaci? Don haka waɗannan duk shawarwarin miyagun mashawarta ne. To ya ku shugaban, me yasa ka ga yanzu Bello Yabo ya yi farin jini? Saboda waɗanda sun kai faɗa da ni sanda suna bisa mulki, wato duk ba waɗanda iza su illa 'yan shan miya. Su miyagun wazirai. In ni wa'azi sannan ni na taɓa jayayya da wani mai mulki ga mulkinsa? Ni ba taɓa jayayya da mai mulki ba. Iyaka ta nasiha nika wa mai abu kaza ba daidai an kai shi ga wani shari'a ta ce, ai tsoron Allah a bari. Shikenan sai 'yan shan miya, wa an Bello Yabo an ƙi bari, an ƙi a daina, an yi kaza, an yi kaza. Shikenan sai su iza. Wallahi ranka ya daɗe, in ba kan mai kai ka kai shi gidan yari ba, wallahi ba a zanna lafiya. Sai a kama da an ka mai san sannan kamar akuya. Da na yi magana bukul zai ce a kan mai a kai shi gidan yari. CP a kamo shi. To sai da sun ka haɗu sannan sun sha giyan mulki.
To da sun ka sauka, giya ta sake su, sun ka dawo ma hayyacin, sun ka dawo ma hankalinsu, sai sun ka gano ashe Bello Yabo ba maƙiyi ba ne, ashe nasiha ce ya kai musu. Sun ka shiga cikin matsaloli, sai sun ka gano nasihohin nan da Bello ya da sun bi su, da wa'annan matsalolin da suke ciki yau da ba su same su ba. Kuma waɗannan da na iza su, a wa Bello Yabo kaza, a kashe Bello Yabo, a kai shi gidan yari, a kore da aiki, a yi mai kaza, a yi mai kaza. Mulkin suna ƙarewa sun ka jaye mu, sun koma inda waɗancan maƙiyansu. To sannan da hankalinsu ya dawo sai an gano ba shi yasa kaga yanzu da kasan kwai aka lici na. Sun gano ba maƙiyi ba ne, ashe shawarar da ni ba su ba ƙiyayya ba ce, alheri ce, amma miyagun mashawarta sun ƙi bari su karɓi shawarwarin ƙwarai. Ni ruwana da mulki, ni ban taɓa jayayya da wani mai mulki akan mulkinsa ba. Sannan kahin ka hau kujerar nan, shekarar Bello nawa yana wa'azi? Inda zamanin ka na fara wa'azi, ka ce ai akan ka na fara wa'azi. Na faɗa muku bana shekara ta 41. Yau kujerar wa Najeriya ta yi shekara 41? Da ko da ka hau kujerar Bello mai wa'azi ne. To tun da ka hau kuma shi kenan sai in shiru, tun da kai yanzu an kai ga wanda ya iya. Kuma ga kure na gani. To Allah ya shiryar da mu. Don haka shugabanni, ku yi anniya. Wallahi duk mai baku mugunyar shawara, a wa wani kaza ba alheri ba, a wa su wani kaza ba alheri ba, ranka ya daɗe sai fa ka sa takalmin ƙarfe, sai bai kamata mulki ba a yi mai haka nan. Wallahi waɗannan ku yi marking ɗinsu. Manzon Allah ya ce ba mutane waɗannan ba mashawartan ƙwarai ba ne. Kuma wallahi ina muku rantsuwa da Allah, in kun ka bi shawararsu, na rantse da Allah, in rayuwarku ta yi tsawo sai kun yi nadama. Muna tare? Jama'a, mun haɗi ko ba mu haɗi ba? To Allah ka zama shaida, Allah ka shiryar da mu. Ba mu tafi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai taɓa aiko wani annabi ba. Yanzu ka diba jiro shiroshin da anna ana yi. Gina lafiyayya ba in ta taɓa titi fa, amma sai a zo a roshe. Don me an ka roshe ginar? Saboda mai ita jam'iyyar adawa yayi, bai yi jam'iyyar da ka ci ba. To don Allah wannan dalili ne dole sai an yi jam'iyyar ka? Jam'iyyar ka dole ce? Ha? Ba hurriya ba ce? Ɗan Najeriya yana da mai shiga duk siyasar da yake so. Sannan kuma akwai butulcin da ya kai ne kan nemi abu tare da wani, sai Allah ya hana mai ya baka. To kuma ka dawo bayan Allah ya baka, kuma wancan da ka kasuwa da shi da mutanen su, wai yanzu amfani za ka yi da kujerar gada, ba har ƙoƙarin ka ba ne, ba ƙoƙarin wani tare da kai ba ne, wallahi baiwa ce ta Allah. Mulki gaba ɗaya da babba da ƙarami kayan Allah ne. Duk wanda har gani da wani leke na mulki, wallahi aro ne Allah ya bashi. Kuma ka san sanda ka hau, insha Allah, wanda an kai lokacin da ba kai ba ne, kuma sai an yi lokacin da kuma ba kai ba ne wanda ya hau. Don haka bi da hankali ya kai bawan Allah. In ka shiga ofis, kalli nan ga bango ofishin ka gani, duk wannan kuje wannan ofishi ka ga ga sunan duk yau sai dai hotannin su, wasu su ma sun bar duniya, wasu suna nan amma an mamanta da su. To haka kai ma wata haka za a sa hotonka a ce kai ma ka zama former. Don haka duk mai baka shawara ka ce ka roshe gidan wane, ko a roshe plaza wane, ko a roshe shagon wane, na rantse da Allah wannan munafuki ne. Kuma wallahi ba masoyinka ba ne. Mulkin kana karewa sai ka buga mai waya ki ɗauka, ka aiko kana kira ne ce a ce ma ba a gane shi ba. Ya barka ya koma inda waɗancan. Duk ba ga sunan muna gani ba? Duk waɗanda sun ka haɗa mu haɗa da gwamnati, duk ba ga sunan sun jaye mu waɗannan ba? Mulkin suna ƙare sun ka jaye musu, sun kai kan su ba. Don akwai ku bi da hankali ya ku masu mulki. An yi kafin kai kuma za a yi ko bayan kai. Mulkin Ubangiji ɗaya na har abada. Duk mulkin, balle ma mulkin siyasa wanda adda tenure. Tun kafin ka hau an faɗa maka za ka hau 29 ga watan Mai 2023 ko? Mulkin ka, tenure ka, zaɓen da an kai ma shekara 4 ne, zai ƙare 29 ga watan Mai 2027. Tun kafin ka hau an faɗa ma lokacin zai ƙare. To ƙaddara ma ya ƙare, ka samu tazarce, an koma duk dai ba shekara 8 ba, takwas takwas guda nawa mun ha gani? 99 an ka fara wannan siyasa ko ta wannan ƙarni. Da 99 shekara 8, shekara tenure biyu biyu, mutum nawa ne tenure biyu, wasu an manta da su ma, wasu ma sun mutu. To haka kai ma za ka komawa na sayan mansiyan. Don haka a bi da hankali ya ku masu mulki. Tinubu, ka bi da hankali kaji.
Waɗannan da annan suna baka shawara, ka ɗebi kuɗin mu a tai a sau jirgin sama, ka ɗebi kuɗin mu a sau ma jirgin ruwa, wai ka samu na shan iska cikin ruwa, bayan ga muna jin yunwa, wallahi ba su baka shawarar ƙwarai ba. Ba shawarar ƙwarai, inda ce ma sun kai a ɗebi kuɗin nan a tai a sau abinci a raba ma 'yan Najeriya tafi. Da yanzu muna nan muna ma addu'a. Amma yanzu mu addu'a komi babu illa Allah shi raba mu da kai lafiya, mu shi ɗaya addu'ar da muka yi ma. Allah ka raba mu da shi lafiya. Ita ɗaya addu'a, ko akwai wata bancinta? Ɗaya muka yi mu. Ita mun ka iya. Don ku bi da hankali, shugaban ƙasa da ministocin shugaban ƙasa, muƙarraban shugaban ƙasa, shugabannin jam'iyya mai ci, ka sani jam'iyyar ka fa ga wata jam'iyya an ka amso, haka kai ma wata ran jam'iyyar nan haka taka Allah zai kada ita. Gwamnoni kuma ku bi da hankali, an yi gwamnoni bila adadin tun zamanin Turawa aka gwamnoni jihohi, balle kai da ka hau shekaran jiya. Ku bi da hankali gwamnoni, mulki ne, mulkin Ubangiji ɗaya an har abada, ke tabbata har abada. Mulkin kowa yana da farko, yana da ƙarshe. To Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu ƙare lafiya. Yace ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah bai taɓa aiko wani annabi ba, wala stakhlafa min khalifatin, haka Allah bai taɓa shugabantar da wani shugaba ba. To, Allah bai taɓa shugabantar da wani shugaba ba, illa kana lahu bidanatan, face shi shugaban nan ko annabin nan yana da abokanan shawara nau'i biyu. Bidana, abokanan shawara na shugaba. Bidanatun, nau'in abokan shawara na farko, ta'muruhu bil ma'ruf, suna umarninsa da aikin alheri, wa tahudduhu alayhi, kuma suna kwadaitar da shi. Ranka ya daɗe, ka san sanda mun ka tai Gwadabawa wurin kamfen, ka san ka yi musu alƙawarin ka ce eh, to ranka ya daɗe, ai ƙoƙari a cika saboda gobe. Ka san da mun ka tai Yabo wurin kamfen, su ko mutane Yabo sun koka ma kaza, kai yi alkawarin za ka yi musu. Wallahi Allah dai shi ma albarka, wallahi na manta. To ranka ya daɗe, na tuna ma, ai ƙoƙari a yi musu. To wannan su abbiɗana na ƙwarai. Muna tare? Don haka matsayinka na shugaba, shugaban nan babba ne ko ƙarami, duk wanda ke baka shawara a yi alheri, a wa mutane alheri, a wa addini alheri, to wannan jawo shi kusa gare ka. Sannan duk wanda ka ce ma wallahi wani ba masoyinka ba ne, shi an babban maƙiyinka, kora shi da inda hake. Ka ba da umarni ka a koma buɗe mai government house, ka a koma bari ya shigo cikin government house. Shigowa ce ba ta don amfani. Muna tare? Yace bidanatun, nau'in abokai na farko, ta'muruhu bil ma'ruf, suna umarnin shugaba da aikin alheri, wa tahuddu alaihi, kuma suna kwadaitar da shugaba a kansa. Wa bidanatun, nau'in abokai na biyu, ta'muruhu bis sharri, suna umarnin shugaba da sharri, a wa wani kaza, a wa wani kaza wanda ba na ƙwarai ba, wa tahuddu alaihi, kuma suna kwadaitar da shugaba a kansa. Wal ma'sum, sai annabi ya ce babu wani shugaba face yana tare da waɗannan nau'ukan mutane biyu cikin majalisarsa. Muna tare? Sai annabi ya ce wal ma'sum, wanda a tsararre, man asama Allah, shine wanda Allah ya tsare. Kenan sai dai wanda Allah ya kare kawai. Amma duk wani shugaba yana da irin waɗannan nau'ukan mutane majalisarsa. Don haka you have to be extra careful. Duk wanda duk ya sanda duk an ka zanna cin abinci ko shawara ko fira, abin da an ga baki ne, wallahi ranka ya daɗe, wani ɗan adawa ne, wallahi ranka ya daɗe, wani bai son ka, wani bai jiwa mai ƙuri'a, dole sai an jiwa mai ƙuri'a. Da wanda ya jiwa mai da wanda bai jiwa mai ba, kakka mance kayi rantsuwa yanzu kowa naka ne. Dukiyar da aka ba gwamnoni da shugaban ƙasa da sauran ma'aikata, don Allah ta 'yan jam'iyyar su ɗaya ce koko? Yanzu dukiyar jihar Sokoto ta 'yan APC ce kawai gwamna ke ansowa? A'a, ta duk al'ummar jihar Sokoto, da 'yan APC, da 'yan PDP, da 'yan APGA, da 'yan PRP, da 'yan ba ruwan musu Bello Yabo da ba da jam'iyya ko guda. To duk muna da haƙƙi ga dukiyar jihar Sokoto, ko ba mu da? To duk me aka ce ka awawa da kaza? Ai ɗan jiha na kuma yana da haƙƙi. Don haka ku yi anniya ya ku shugabanni, Allah ya shiryar da mu. Allah ya sa a wanye lafiya. Annabi ya ce wal ma'sumu, tsararre, man asama Allah, shine wanda sai dai wanda Allah ya tsare. Amma kowane shugaba, kun ba wai sai shugabannin mulki, har malaman addini. Malaman addini. Jama'a, akwai malamin da kowa da kowa na son sa duniya? Babu shi. To wani zai soki malami ba wai don bai yadda da abin da malamin ke yi ba, wani akan hasada kawai. Malami ne, Allah ya ɗaukaka wancan malami a kansa, shi ya so ya samu wannan ɗaukaka, Allah bai bashi bai ba wancan, zai ƙyale shi? Don haka zai soke shi.
Haka shi kuma wani, a'a, malami ne ya so ya samu ɗaukaka, to Allah bai ba malami ne, malamin can yabba, shi ma zai tanye malami ne kishi ya soki wancan. Wani shi kuma ubansa malami ne, ubansa ya so a ce ya samu ɗaukaka, to ubansa bai samu ɗaukaka, malam wani Allah ya ba, shi ma zai soki wancan. Kowa dai yana da nashi dalili ta ƙiyayya ko? To duk wanda ke zuwa inda malami a karama kallahu, wallahi wani ya ce ma kaza, ai wani zagin kai ke, munafiki ne, kakka amince mai. Yanzu akwai cikin mu wanda ake zagin uba ne ya zo ya ce baba wani ya ce ma kaza? Akwai wanda ke zuwa yayi haka nan? Ɗayan biyu, ko dai an zagi ubanka gaba gare ka, ka kai bugu ka shigar ma ubanka faɗa, ko ka ban ma Allah. Amma ban san wa wanda ke zuwa iskan ma uba ne ya ce baba an ce ma kaza. To shi malami don karan mai, malamin ka ba ubanka ba ne, don karan mai haka za ka ce an ce mai kaza, don ka mai sai wawa. Shi yasa Allah ya gafarta min baban Mallam Abubakar Gumi, ya ce ban yafe ma wanda ya taho ya ce min an zage ni ba, sannan ban yafe ma wanda ya ji an zage ni ma ya rama min zagi ba. Ba a zagin ka dan wa an ka zagi annabawa balle kai. Sannan inda bai za a bin kware ba, ana ka taba ganin an zagi lalatacce? Duk wanda haka ana zagi akwai wata kujera da yake bisa gare ta wanda wasu ke ƙoƙarin hawa, Allah bai aza su ba. To waɗannan da sun kaso su hau, ko wani nasu ya hau, Allah bai aza su ba, sai su ƙyale shi kuma sai sun ɗan zaga wannan bakin ciki kaɗan kwantawa. Don ku bari su zaga. Muna tare? To Allah ya shaidar da mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.